الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Hancin Gauta da yake zuwa muku daidai wannan lokaci, wato daga Rahama Rediyo, farin cikin al'umma, da take yada shirye-shiryenta a mita 97.3 zangon FM. Kuma kamar yadda aka saba, kamar kuma kowane lokaci, muna tare da Malam Abdulkadir Ismail. Malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuma masu sauraro suka sani, a cikin abubuwan da muke tattaunawa a yanzu, mun kawo muna bayani ne akan almahabbatu fil Islam, wato so ko soyayya a musulunci, yadda nazarin musulunci yake akan soyayya da kuma irin abubuwan da ya nusar da mu, ya ja hankalinmu akan abubuwan da ya kamata a ce mun lura da su idan ya zamo muna so ya zamo mun ɗaura shi akan doron yadda shari'a ta yadda da shi. Kuma magana ta kai mu zuwa waɗansu abubuwa daban-daban. Mun ambaci yadda abin nan ƙololuwar soyayya take ta Allah maɗaukin sarki da manzansa, sannan kuma muka ambaci so ko kuma soyayya tsakanin mutane a junansu, cewa wannan ba zai karko ba, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ba zai kalli wannan soyayyar ba matuƙar ba dan shi aka yi aka gina ba, ko kuma ba dan shi aka ɗorar da wannan soyayyar ba. To ta wannan maganar sai ya zamo har mun zo yadda soyayya take kasancewa tsakanin ma'aurata, cewa asalin wannan soyayyar ita ma ana ɗorar da ita ne a kan san Allah maɗaukin sarki, wato ya zamo soyayyar da take tsakanin ma'aurata ɗin dan Allah aka yi ta, ba don komai ba. A cikin wannan bayanin, a wato zaman da muka yi jiya ko kuma abin da shirin da ya gabata, mun ambaci waɗansu matakai waɗanda yake ita soyayyar take ginuwa a kansu. Wannan matakan an yi sharhinsu, an yi bayaninsu ɗaya bayan ɗaya, filla-filla, wanda kuma kamar watakila waɗansu idan suka fahimci waɗannan matakan sosai za su ga cewa kamar yadda aka yi bayani cewa lallai kowane aure yana wuce waɗannan matakan. Kuma a ƙarshen matakin sai aka ambaci wani abu wanda yake watakila waɗansu za su iya tsorata da shi, cewa akwai khuruj, wato ficewa daga san gaba ɗaya, ya zama ma babu shi, ko kuma an yi waɗansu abubuwan wanda yake zai jawo ma ya zamo an ma samu rabuwa. To idan ya zama waɗannan matakan sai an wuce ta kansu, shin yaya kenan idan muna maganar cewa akwai wannan khuruj ɗin, wato ficewa ɗin? Shin ficewar ce kuma kowane aure dole ne a samu abin nan wannan matakan? Yau insha Allah za mu taɓa waɗannan waɗansu abubuwa waɗanda yake za su nuna mana yadda su malamai suke kallon waɗannan abubuwan, amma da kuma yadda ya kamata a ce mutum ya riƙe ba a samu wannan matakin na ƙarshe ɗin ba da ake bayaninsa. Amma kafin nan zan nemi malam ya yi mana tsokaci akan wato shin menene ma nazarin malamai, shin akwai wani lokaci wanda ma'ana zamantakewa ta aure take ɗauka kafin ta wuce waɗannan matakan, ko kuma yana zuwa ne cikin shekara guda misali, ko kuma akwai waɗansu maganganu da malamai suka yi akan abin da yake ya shafi irin waɗannan wannan bayanin?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato malamai sun yi bayanai gaskiya daban-daban, kuma kowaɗanne suna da madogararsu. Bincike suka yi, ba wai kawai sun zauna ba ne suka sha shayi ko suka sha koko suka ce ga abin da zai faru. A bincike ne, bincike kuwa kala-kala ne. Akwai binciken da yake zamantowa bayan mutum ya zauna ya duba ya bincike, watakila wato ya ɗau abin da ake kira sample, ayyina, kamar yadda Larabawa suke faɗa. An ɗau misalai guda misali dubu kaza, sai a kwatanta a ga cewa yaushe auren yake samun matsala. Rayukan suna da ɗan dama kuma har guda huɗu, waɗansu sun wuce haka, amma dai mafi shahararsu guda huɗu. Na farko akwai wanda suke cewa aure yana samun sanewa ne, manufa yana wucewa saboda bayan shekara 3. Bayan shekara 3 ɗin nan, wato Jikinmu akwai kamar waɗansu sinadarai ne da suke gudana.
Eh.
Waɗannan sinadaran su ne suke tasiri a jikinmu. Kuma idan waɗanda suke sauraron ba su manta ba, a lokacin da muka yi shiri akan al'insan, shi mutum, mun yi magana irin sinadarai, kuma waɗannan sinadaran ba ɓoyayyu ba ne, irin testosterone su waɗannan abubuwan wanda wani lokaci sinadari ne na namiji, wani lokaci sinadari ne na mace.
Na'am.
A cikin wannan gabar, shi yasa idan mutum yana son ya fahimci waɗannan sinadaran sosai da kuma tasirinsu a yan zamantakewa, akwai John Gray. John Gray wanda ya littafinsa abin Men Are From Mars, Women Are From Venus, wanda shi aka fi sani.
Na'am.
A ciki ya yi bayanin, ya akwai ɗaya daga cikin littattafan nasa a dai wannan ɓangaren ne, ya ce "Why Mars Venus Collide". To yawanci za ga cewa yana da tasiri da waɗannan wato sinadaran da suke tare da mu. Wani lokaci sinadarin ne zai ƙasa, wani lokaci a'a zai canza, wani lokaci dama sinadarin ga ɗabi'arsa.
Na'am.
Kamar yadda dai misali reaction da ake samu na chemicals abubuwa ɗin nan misali. Ai idan mutum ya san cewa idan ya haɗa wani abu kaza da kaza kumfa za ta tashi, ko kuma idan gari kaza da wani gari kaza suka haɗu, saboda yawancin ɗabi'ar su zai iya zamantowa za a samu fashewar wani abu. Ai duk waɗannan chemicals sun ake misali amfani da su.
Su ma 'yan adam irin wannan ɗin ne.
To mu ma 'yan adam ɗin, mace da namiji, akwai wannan a jikin mu. Ai dalili kenan da mutum wani lokaci kawai da ya ji mace ta zauna, wani lokaci ko da jikinta misali ko jikinsa, zamanto namiji amma jikin mata ne da shi, ko kuma mace jikin namiji, ba wani abu ne yake janyowa sha'awar ta motsa sai waɗannan sinadaran da suke yawo a tare da mu.
Eh.
Shi yasa ai kaga musulunci yawanci malamai suka ce a nisan tsakanin numfashin abubuwa. Kuma shi yasa idan suka kai wannan shekara 7 aka ce wa farriqu bainahum fil madaji, wajen kwanciya, saboda waɗannan sinadaran suna da tasiri kuma suna motsa mutum.
Fil madaji. Na'am.
To sai suka ce bayan shekara 3, bayan shekara 3 sinadaran nan suna sanewa.
To.
Manufa kamar ka iya cewa ne kai ne kana ta amfani da abu, kana ta amfani da abu, to wannan sinadarin sai ya gwame, sai ya haɗe da ɗan uwansa, sai ya zamanto tasirinsa sai ya tafi. Ba wai ya tafi ba ne shi, a tasirinsa ne zai tafi.
Ba shi Ya babu shi.
To suka ce wannan daga ciki misali akwai misali da suke bayarwa wanda wataƙila waɗansu idan suka zauna suka kula a gida za su iya ganin cewa kamar misalin nasu hakika ga yana da alamar gaskiya. Suka ce a shekara 3 idan aka haifi ɗan farko, yawanci kaga a shekara 1 ake haihuwarsa misali a yanzu, za ga yayi kama da ɗaya daga cikin iyayen, ko uba ko uwa.
Na'am.
Za ga ya ɗauko ya fi karkata da kamar ɗaya daga cikinsu.
Ɗaya daga ciki. Eh.
Idan aka haifi na biyu zai ɗau kamar ɗayan wanda zai zo.
An raba kenan.
Yawa, an raba. To amma na uku za ga a rikici yake zuwa.
To.
Bai kama da uba, bai kama da uwa ba. To wannan rikicewar da za a yi kamar ana nufin sinadaran fa sun zamanto da suna da ƙarfin su.
Eh.
Na namiji yana da ƙarfi zai yi tasiri akan mace, na mace yana da ƙarfi zai yi tasiri, amma yanzu to sun fa fara rikirkicewa, sun ma sun fara abin nan.
Babu wannan.
To sai zamanto wannan abin shine ke janyowa, tunda babu tasirinsa, sai mutum ya ji auren yana neman wato sane masa, yana salancewa a tare da shi.
Ya zama- Na'am. Eh.
Akwai masu waɗannan ra'ayin. Akwai masu ra'ayin kuma a'a, baya wato sanewa ko ya fara ya zamanto ya fara tafiya karsashinsa ya tafi sai bayan shekara 7, 7 years each. Wannan da hakika shi ya fi shahara, 7 years each. A wancan shirin har mun faɗa mun ce akwai fim ma tsoho wanda 70 saka ko wani abin, ko mutum yanzu na jin ya duba a cikin YouTube zai iya samun cewa 7 years each. To wannan itching kamar ka iya cewa ko muntsini ko kaikayi ko wani shi ne na itching.
Wani abu da zai tsikari mutum.
Yawwa, tsikari na waɗannan abubuwa. To waɗannan sai suka ce a wannan shekarun ake samu. Shi ma kuma yana da alaƙa ne da su kuma nauye-nauye da ya zo. Da watakila mutum shi daga shi sai ita ne, nauyin ba shi da yawa, to nauyin sai fara karuwa. To abubuwa sai su fara zuwa, bukatu sai su zamanto expectation, wato tawakkuat. Mutum yana tunanin yaya dan nasa zai zama, ya kaza zai zama. Na ga misali ka shekara 7, mutum ya shekara 7 da aure, Allah kuma ya azurta shi da iyali, za ga yaya sun zo. Wataƙila ka fara tunanin ka sa shi a makaranta, to wannan kawai kalubalen makarantar wanda yawanci ba ma sa a cikin kwakwalwarmu yana damun mutum a cikin kwakwalwarsa. Zai sa shi a makaranta, zai ga me yake so ya zama, waɗannan abubuwan sai su fara sawa shi sai ya manta da ita, ita ma ta manta da shi.
Eh, sun Duk akan su lura da shi yaron.
Shi yaron. Kuma da yanayin yadda kuma za su gudanar da rayuwarsu. In a ce da a gidan haya suke, sai su fara tunanin ya kamata fa yanzu shekara 7 ya dace mu mallaki gidanmu. In albashi ne, sai ya kamata albashi na ya karu.
Ya karu tun da ga wata nauyi ya
Ita kuma watakila tana gida tana ganin nauye-nauye sun daɗa karuwa, ya dace in nemi wadda za ta taimaka min ko yar aiki ko waye. To waɗannan abubuwan sai su fara sa sai a fara mantawa da soyayyar, sai a koma kuma wato mas'uliya, responsibility, ya za a yi wato a isar a aiwatar da responsibility.
To.
Suka ce wannan yana daga cikin abubuwa wanda bayanin yana ɗan tsayi, wanda a cikin shi littafin Yaren Soyayya an kawo ra'ayyukan malaman kuma an tattauna. Waɗansu suka ce a'a, abin yana faruwa ne tsakanin shekara 4 da shekara 7. Su kuma wannan bincike suka yi tare da wato har zuwa kotuna.
To.
Idan suka je suka yi bincike a yaushe ake yawan sakin aure, kaga ko mu yanzu a ce misali zaka je kotuna, ai za ka samu wannan cases ɗin.
Lallai.
To sai dai kawai mu watakila mu a nan kotu ba ma tambaya shekarar ku nawa da yin aure. Su ko a can dama ai akwai marriage certificate. Ba za ka yi aure ba sai ka rubuta cewa mun haɗu an yi aure. Ba za ku rabu ba sai kun rubuta. To kuma da a ce akwai wannan ne, za ga cewa za a iya samun wannan. To su bincike suka yi, suka ga cewa a wannan shekara 4 da 7 ake samun yawancin saki. Saboda kaga wancan shekara 3, wannan kuma shekara 7, wannan shekara 4 da 7, manufa tsakanin waɗannan abubuwa. Idan an tsallake shekara 4, suka ce to matsalar za ta iya bullowa shekara ta 7.
To.
A shekara ta 7 na abubuwan, saboda haka shekara 4, shekara 7. To akwai waɗanda kuma suke magana 12.
Eh, wanda su sun fi kowanne abin nan kenan.
Nisa.
Nisa.
Shekara 12 suke cewa da wuya kaga an tsallake wannan, ba kowaɗanne ba ne suke tsallake shekara 12. Shekara 12, to daga nan matsalolin za su faru, saboda yawanci abubuwa da yawa sun canza. In yaro ne an haife shi, har ana tunanin yana tunanin watakila ko ya shiga junior secondary school ko wani abin nan din. To a wannan lokacin za su fita. Kuma wani abin da zai ba wa mutum mamaki, kamar yadda muka faɗa a wancan shirin, mutane kar su manta cewa maimaita abu muke, wato kamar ɗauraya muke na wancan shirin, ba wani sabon shiri muke akan wancan ba.
Na ba.
Saboda haka wancan ɗin ya kamata a duba, wanda shine muka yi dogon bayani a cikin Yawwa.
Bayani kowanne aka ware masa lokaci.
To amma a cikin wannan ɗin za ga cewa a wannan shekara 12, wani ya tambaye ni yake cewa an yi wannan abin gaskiya, nake cewa abin da ya kamata ka je ka bincika. Kuma da ya fara bincika sai ya fara ganin, ah, ka kowa ne, ka kaza, ka ga kaza, ka ga kaza, waɗannan abubuwa. Saboda kamar yadda na ce, mu wani lokaci ba mutane ba ne masu kula da irin waɗannan abubuwa. Abu ya faru kawai ya faru, ba ruwanmu, amma ba ma tsaya mu duba me yasa ya faru.
A danganta shi da waɗansu abubuwan.
Yawwa. Abu na biyu, muhimmancin wannan, kamar yadda muke faɗa, shine wato yana da muhimmanci kan cewa mutum ya san bayan shekara 3 ya fara ganin ya fara samun matsala a gida, to ya kamata ya ɗau mataki.
To.
Saboda ya zo kamar mutum ne yana tafiya, za a ce mar to in ka zo waje kaza akwai abin nan, wato kwazazzabo ko rami ko wani abu.
Yawwa, ana so mutum ya tsallake
To kaga ba za a ce mar to bari mu ɗauke ma ramin nan kafin ka zo. A'a, sai dai kawai ka san yaya za ka yi, a ce maka watakila ka ɗan gangara, ka bi ɗan gefe, ka yi ka wuce. Kaga tafiyar za ta ragu. Ba kamar yadda ka taho babu rami ba.
Haka ne.
To wannan raguwar tafiyar sai zamanto ya taimaka maka cewa za ka iya bi sai ka wuce, sai ka ci gaba da tafiyar ka da sauri. Kana zuwa shekara 4 kuma sai ka ƙara tarar da irin wannan kwazazzaban ko ramin, sai ka ƙara wuce. Shekara 7 sai mutum ya ƙara wuce, 12 sai mutum ya wuce. Suka ce idan mutum ya tsallake 12 ɗin nan, suka ce raguwar ba shi da wahala.
To.
Raguwar ba shi da wahala, za a ga cewa ba wai ba zai rinka bullowa ba ne, amma dai an sha.
Kamar ya tsallake siratsi kenan.
Yawwa, ya tsallake siradi. To wannan shine abin da a cikin littafin muka kira shi da cewa sanewar soyayya. Wato soyayyar ta sane, ta salance, ya zamanto wato karsashin soyayyar ya tafi.
Soyayya ta yi Tafi.
Ya tafi. To wannan abubuwan sai mutum ya ga cewa to a'a, idan mutum ya zamanto ya samu wato abu ya salance, ya zama wato ba shi da ɗanɗano, me ya kamata mutum ya yi? Ko kuma idan ya zamanto ya sani, me ya kamata mutum ya yi? A wannan lokacin sai ya zamanto mutum ya yi. Kuma tun a jiya da muka faɗa, ta'awud, sabawa. Tun daga sabawa mutum ya dace ya ɗaukar wa kansa mataki idan ya zo matakin cewa yanzu an zamanto ɗaya, an saba. To shi kar ya yaddar wa kansa abin da ake kira routine, rataba fil hayat.
To.
Shikenan ɗaya zan tashi bayan an kawo ruwa, zan yi wanka, zan yi kaza, zan tafi aiki, a da lafiya, Allah ya sa na dawo. Shikenan na ci abinci, shikenan sai zamanto rataba a cikin hayat.
Sannu da zuwa, shikenan an kwanta.
To wannan rataba a cikin hayat din mutum yake ƙoƙarin ya kauce, wanda shine dalilin da ya sa Mutum ya kamata ya fahimta saboda da can ido ne yake rufe a makanaɗisu ne da ƙoƙarin fahimta da ƙoƙarin faranta juna, ko da ni ba a faranta mun ba, ni dai zan faranta wa wancan. To amma yayin da aka zo matakin ta'awud, wato sabawa, to wannan kuma sai fa ka biya mun buƙata ta sannan je.
Wannan Sannan zan yi Nima.
Shi yasa suke cewa ai soyayya is reciprocal. Wani fa ba ni in baka ne, ban in baka, amma baka ban ba baran baka ba. To yayin da wannan kuma baya faruwa a da can, mutum shine za ga waɗansu suna cewa ai yaudara ta yi, ai da ba haka take mun ba, ko shi yana cewa ita ma tana cewa ai da ba haka yake ba, kawai yanzu ya canza, dama halin mazan haka suke, waye waye, su ma matan mazan su rinka cewa ai kawai dama matan suke, ba wani
Haka dama, har ma wataƙila ya yi hukunci wataƙila na gaba ɗaya. Ce Ashe duk gaba ɗaya ma
Na gaba ɗaya. haka suke, wanda kuma ba haka ba ne gaskiyar lamari. Akwai wadda za ga tana yi kuma bata canza ba, shekara 20 20 da wani abu tana nan akan wannan abun nata. Ta san cewa yau me za ta yi, gobe me za ta yi, jibi me za ta yi, tana canza.
Haka.
Akwai lokacin da a wannan wai wani yake lecture can daɗewa yake cewa kada ki yadda ki tsufa.
To.
Ma'ana kada ta yadda ta tsufa shine ma'anar kar ta yadda ta rinka yin abu guda ɗaya, saboda abu guda ɗaya shine yake sa mutum ya tsufa.
To.
Yau canza. Shi yasa waɗansu matan ai da ba sa son, za ga cewa su matan sukan iya kansu. Yau sai ga kawai gadonta yana ɓangaren gabas, yau yana kudu, yau yana arewa, yau kaza, sai ga ana caccanza. Me yasa ake yin wannan, suke yin wannan abun nan ɗinsu? Saboda kar su yadda wato ɗakin ya ginshe su.
Haka ne.
Gudun ginsa sai ya sa su rinka yin waɗannan abubuwa. To haka ita ma rayuwar aure, shi ma miji ko ita ma mata, haka ake yin waɗannan abubuwan don kar a samu ginsa a cikin yanayin.
Yanayin abun nan ɗin.
Eh, to kuma yin abin da zai sa mutum ya zamanto bai samu ginsa ba shine mutum ya zamanto ya lakanci waɗannan yarurrukan soyayya guda biyar, ya ga cewa wanne ne yaren wato masoyinsa ko abokin zamansa.
Soyayya. To kafin su waɗannan yarurrukan bayanin nasu, na ga kamar akwai misalin da ka bayar akan cewa ita wannan sanewar da mutum yake samu a lokacin soyayya, misalin ta misalin kamar batiri ne ake cazawa.
Na'am. Na'am.
Ake cajawa. Idan ya zamo ya kai wani lokaci, to zai zamo gaba ɗaya ba ma ya karɓan caji ɗin.
Haka ne.
To ban san yaya to mutum ya kuma zai haɓaka shi wannan batirin.
Yawwa, to kaga ai idan suka zo, idan aka sayarwa mutum abin nan abin nan waya, akan bashi manual.
Idan ya zama baya
Ko?
Yadda zai yi amfani da su.
Yawwa, yadda zai amfani da waɗannan abubuwan. To ya kamata ya zamanto ya riƙe wannan manual ɗin. Idan ya zamanto bai riƙe manual ba, sai ya kashe batirinsa.
To.
Amma kaga ai ba laifin batir ɗin ba ne ya ce dama ai ba su yi mai kyau ba. Misali ba lallai ya zamanto ɗan cana ba ne. Wataƙila batirinsa, wataƙila na iPhone ne, na iPhone ne ko iPad, amma bai bi hanyar da.
Bai bi hanyar da ta kamata a ce.